Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Nabeela Mukhtar Uba ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila ta ƙaddamar da munanan hare-hare a Yemen a matsayin martani kan harin da 'yan Houthi suka kai mata. Mataimakin shugaban Amurka ya ce Rasha ta amince da wasu muhimman batutuwa na kawo ƙarshen yaƙi a Ukraine. Shirin Lafiya Zinariya na wannan makon ya tattauna kan ayyukan ungozoma wajen karɓar haihuwa a gida.
Sama da shekara 20 ban taɓa samun akasi ba. Duka unguwa ba inda ba a kira na. Akwai ungozomai da yawa, amma har ƙarfe 1, ƙarfe 2 ana iya ƙwanƙwaso min nan gidan ubana.
Akwai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu. To yanzu kuma ga labaran duniya. Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce har-haren da suka kai kan cibiyoyin Houthi a Yemen sun lalata fadar shugaban ƙasa da ke Sana'a da kuma cibiyar samar da lantarki da ke birnin. Ya dage cewa ƙungiyar Houthi da ke samun goyon bayan Iran na ɗanɗana kuɗarta ne kan har-haren da ta kai kan Isra'ila. Mayaƙan Houthi sun ce har-haren Isra'ila sun halaka mutum biyu tare da raunata wasu 35.
On Friday, the Houthi group said it had carried out three attacks.
A cewar wakilin BBC, shekaran jiya Juma'a 'yan Houthi sun ce sun kai hare-hare uku kan Isra'ila, har da guda da suka kai kan babban filin jirgin saman ƙasar. Tun farko sojojin Isra'ila sun ce 'yan Houthi sun yi amfani da makami mai linzami a har-haren da suka kai baya-bayan nan a ƙasar. Mataimakin shugaban Amurka ya musanta batun da ake cewa Rasha tana jan ƙafa a ƙoƙarin da ake na ganin an samu zaman lafiya a Ukraine. JD Vance ya shaida wa kafar yaɗa labarai ta NBC cewa a karon farko Moscow ta amince da wasu muhimman batutuwa tun bayan da ta ƙaddamar da mamaya kan Ukraine shekaru 3.5 da suka gabata. Ya ce sun haɗa da bayar da tabbacin tsaro don tabbatar da cewa ba za a sake mamaye Ukraine ba. A Kyiv, shugaba Volodymyr Zelensky ya aika wani saƙo domin bikin ranar 'yancin kai a ƙasarsa. Ya bayyana cewa abin da Ukraine kawai take nema shine zaman lafiya mai ɗorewa. Amma za ta ci gaba da yaƙi don samun 'yancinta idan har ba a ji kiran da ta yi ba. Ma'aikatar tsaro ta Rasha ta ce Rashar da Ukraine sun yi musayar fursunonin yaƙi 140. Wannan ce musayar fursunoni ta baya-bayan nan tsakanin ƙasashen, wani lamari da ke nuna ɗaya daga cikin batutuwan haɗin kai tsakanin ƙasashen masu rikici da juna. Rasha ta ce sojojinta suna Belarus inda suke samun kulawar likitoci. Ta kuma ce Kyiv ta maido mata da mutum takwas daga yankin Kursk. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Rundunar 'yan sanda a Najeriya ta ce ta tasa ƙeyar wani jagoran gungun masu laifi ɗan China da ake zargi da kitsa miyagun laifuka a ƙasarsa. 'Yan sandan sun ce an kama mutumin mai suna Daki Cheng a Abuja a farkon watan nan a wani ɓangare na samaman rundunar 'yan sandan ƙasa da ƙasa ta Interpol.
Nigerian police say the man named as Daichi Shang fled
Wakilin BBC ya ce 'yan sandan Najeriya sun ce Daki Shang ya tsere daga China a bara domin kaucewa kame a lardin Guizhou da ke kudu maso yammacin ƙasar. Rahotanni daga Sudan na cewa dakarun RSF sun kai hari kan wani asibiti da ke arewacin Darfur. Shaidu da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun ce dakarun RSF sun mamaye wajen da ke sansanin 'yan gudun hijira na Abu Shouk, wanda kuma ke kusa da birnin El Fasher. Rahotanni sun ce dakarun RSF ɗin sun yi garkuwa da mata shida da ƙananan yara biyu. El Fasher ne babban birnin da ya rage a yammacin Darfur da har yanzu yake ƙarƙashin ikon sojojin Sudan. Tun Maris ɗin bana ne dakarun RSF suka zafafa hare-hare kan El Fasher da wasu sansanonin 'yan gudun hijira da ke kewaye da wajen a wani yunƙuri na ƙara ƙarfafa ikonsu a yammacin Sudan. Tun Afrilun 2023 ne kuma yaƙi ya ɓarke tsakanin sojojin Sudan ɗin da kuma RSF. To labaran duniyar kenan daga nan BBC. Yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu na wannan makon.
Taɓa kiɗi taɓa karatu.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu, wanda a yau ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokiyar aiki na Badariya Tijjani Kalarawi. Barka da zuwa filin Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu.
Barka ka dai Haruna, masu sauraron mu assalamu alaikum.
To ina ganin ba da ɓata lokaci, Badariya, bari mu fara da labarin da za a ce na gawar baɗi sai baɗi.
To.
Wato wani mutum ne mai shekaru 64 aka same shi kwance a cikin gidansa da kibiya ta shiga ta goshi har ta fita ta wani ɓangare na kansa.
Ya mutu?
Da ran shi aka same shi, kuma har ana cewa cikin hayyacinsa aka same shi.
Ikon Allah.
Kuma kwanansa 2 da sa'o'i a haka nan ɗin.
Da wannan kibiyar?
Da wannan kibiyar a cikin kansa, kuma bai ci abinci ba, bai tashi daga inda ya faɗi kwance ba.
Wa ya harbe shi, Haruna?
To ana tunanin shi ya harbi kansa.
A'a.
Saboda kwari da baka ne irin waɗannan na zamani waɗanda ba sai ka sa ka ja da danƙo ba. Da ka latsa kibiya za ta fita.
Irin waɗanda dai muke gani a fina-finai da zaka ga masu kamar wasu masu farauta ma sukan yi amfani da su.
Yau waɗanda ake ce ma crossbow. Yawwa, yana sha'awar harbi da irin waɗannan kibau ɗin.
To bai iya ba ne?
To ana tunanin watakila tsautsayi ne ko kuskure dai, kila ya je ya gyara haka sai ya harbi kansa. Kuma kibiyar ta shiga a goshi har ta fita ta wani ɓangare na kansa.
Yanzu yana asibiti?
Yana asibiti har an yi masa aiki. Yadda aka gano shi shine yan uwansa dai sun daɗe ba su ji ɗuriyarsa ba kusan kwana 2 haka, sai suka faɗa ma 'yan sanda cewa mutumin nan fa yana cikin gida har yanzu ba a ji ɗuriyarsa ba, ba a ji motsinsa ba. To shine sai 'yan sanda suka zo aka buɗe gidan da ƙarfi haka. Bayan an yi ta ƙwanƙwasa, an yi danna ƙararrawa an ji shiru, sai aka ƙwanƙwasa.
Aka shiga.
To ko da aka zo sai aka same shi kwance ga kibiya cikin kansa ta bi ta fita ta baya.
Kuma da ran shi.
Da ran shi kuma.
Ikon Allah.
Wannan lamarin ya faru ne a wani gari Ancona a ƙasar Italiya kenan.
Ikon Allah.
To bayan an tafi da shi asibiti, abin da aka gano shine wannan kibiyar ta shiga cikin ƙwaƙwalwar kansa ta fita, amma sa'ar da ya bata taɓa ƙwaƙwalwarsa ba.
Ta fita. Allah sarki, ina ga shine dalilin da ya sa ba a samu matsalar da za ta sa ma wata ko ya mutu ba da wuri-wuri.
Ƙwarai. Kuma jini bai fito ba domin da ta shiga ta ita ta zama kamar Yawwa, Yawwa, to shine abin da ma inda likitoci suka samu abin nan kenan wahala wajen yi masa aiki, cewa idan aka ciri wannan kibiyar To jini zai fara fita, kuma watakila daga ƙwaƙwalwa ne ba a san yadda zai tsaya ba.
Ta zama kamar wani shinge da ya katange jini daga fitowa daga wannan wuri. Cire, jini zai fara fita.
To shine sai aka yi amfani da wata dabara da aka ce wani sojan Amurka ko kuma likitan sojan Amurka ya shahara wajen amfani da ita ta yi ma mutane tiyata da wani abu ya shiga cikin jikinsu ba tare watakila da an fitar da wannan abun ba.
Ikon Allah.
To haka dai aka yi ma wannan mutumin aiki, kuma yanzu yana nan yana murmurewa.
To Allah ya kiyaye gaba.
To amin amin.
To Haruna, labarin da ni kuma nake tafe da shi na wata karya ne. A wani lamarin ya faru ne a ƙasar Amurka.
Na'am.
A kuma jihar Pennsylvania.
To.
Wato wata karya ce aka ga tana ta waɗari, tana ta yawo a wannan jihar na kwanaki.
To.
Amma fa kanta yana cikin wani, kamar za a iya cewa zan ce mishi kwano ne ko roba.
To.
Amma ta chocolate.
To. To ya kai kanta ya shige cikin chocolate.
Ta sha daɗi.
To. Ta je cin chocolate ne kan abin ya makale?
Ina ga wata ƴan kantinan nan da suke kan hanya da suke haɗe-haɗen maybe ko waɗansu su kek haka ɗin nan ko abin sha da ake haɗa da irin waɗannan abubuwan. Wataƙila ina ganin ta je ta yi ta afka.
To.
To ta yi kwanaki tana wannan yawo.
Da wannan da kanta a cikin wannan robar.
Da wannan kanta a cikin roba.
To.
Kwarai. To saboda haka Ba ta da mai cire mata.
Ba ta da mai cire mata.
To
Har ke tuna min da akuyar na hana sarkin rowa.
Yawwa.
Wadda ta sa kanta cikin tukunya ya ƙi fita, shi na hana yana tunanin ya zai yi ko ya kashe tukunyar, yana jin zafin kuma zai
To ya rasa wanne zai yi ba. To wannan dai ita karya da nace maka yar gata ce. Wato akwai wata ƙungiya da take kula da dabbobi.
Na'am.
To su ne suka samu labarin ga inda ana cewa wannan karya tana ta yawo, sai aka yi amfani Cikin gorar chocolate.
Da kanta cikin gora. To fa.
Kawai sai aka yi amfani da jirgi maras matuƙi.
Drone.
Har sai da aka gano ta.
To.
Da aka gano ta, aka ɗauke ta aka kai ta asibitin dabbobi.
Na'am.
Aka samu wani ƙwararren likita ya je ya aiki, aka yanke wannan roba, aka cire Kanta daga ciki, amma sun bayyana cewar wai ta gaji, kaga kwanaki ba ko shan ruwa, ita ma wannan ba cin abinci, ko da dai basu faɗi kwanakin ba. Amma ta yi yawo, ta yi yawo, duk ta galabaita.
Ta galabaita.
Saboda haka an ce
Sa'a ta ma bai toshe mata hanyoyin numfashi ba kila iska na fita.
So ni ma abin da nace ina ga wata robar tana da wata ɗar kafa.
A ake san bayar za a yi kan ya rufe ya rufe.
Gaba Ko saboda ma wuya.
Yawwa, dole a samu 'yar kafar da in ta shaƙa iska ya fita kuma ya sake fi shigowa.
To dai yanzu dai wannan karya sunanta Dallas.
Na'am.
Kuma ana nan ana ta wani gangami a shafukan sada zumunta, za a tara ma wannan karya 'yar gata kuɗi.
To, ban sani ba, kuɗin da za a yi me?
Kuɗin da wai Kuɗin da za a kula da lafiyarta.
To, an gano me ita?
Ba a gano mai ita ba, amma dai ka san bature, yanzu haka ana nan ana tunanin waɗansu za su yi tunanin ai ya kamata su karɓo karyan nan su ba ta kula a gida. To dai yanzu an ce dai karya dai tana nan, babu zancen adoption.
Ba wanda zai ɗauke ta.
Yawa, babu mai ɗaukan ta a yanzu dai.
Tana nan hannun wannan ƙungiyar kenan.
Tana nan hannun wannan ƙungiya sai ta murmure.
To, lalle wannan karya 'yar gata. To Badar, ina ganin daga Amurka bari mu nausa gabas mu tafi Koriya ta Kudu.
Wallahi 'yar gata ce. Ta.
Ita kuma Koriya ta Kudu, wato wani sabon salo ne na aikin ɗan sanda ta fito da shi. Wato kin san akwai wani majigi da ake ce ma hologram.
Na san shi.
Abu ne da za a yi, ana iya yin mutum na haske.
Eh, sai kawai ya tsaya a nan.
Gashi nan tsaye a jikinsa, ba wai kamar majigi a haska gaban goba.
Ga ta nan a tsaye kawai a gefe.
Amma na haske ne.
Amma na haske ne.
Da za a sa hannu zai iya wuce To haka ita gwamnatin Koriya ta Kudu sai ta ce bari ta fito da tsari na yin 'yan sanda na haske domin su riƙa ba da tsaro a wasu gurare.
Zai iya wucewa. Ta ina? Tunda mutum ba motsi, tunda wannan hoton na haske ba motsi zai yi ba.
A'a, dama an yi tunanin cewa wannan samuwar wannan hoton, kawai ganin wannan abun a gurin zai sa mai son aikata laifi daga nesa dai zaka ɗauka ɗan sanda ne tsaye.
Kwarai.
Sai ka zo kusa zaka ga na haske ne. To wannan kanshi zai sa ka ji ba za ka so ka aikata laifi ba, domin ko da tunanin cewa ai tun da dai an hasko abin nan, to lalle akwai 'yan sanda a gurin.
Haruna, ba ma lalle ba ne ba ma kowa da kowa ya san cewar wannan ɗin ɗan sandan ba na gaske ba ne ba, na hasken ne, ko da ya zo kusa.
To ke gani.
Wani ma ai ba ma zai iya ƙarasowa kusan ba.
Ke ga dai na farkon da aka fara yi, kin ga shi can tsaye.
Ai ko dai gashi nan.
Gashi can tsaye, kin ga wannan.
Ga wani nan yana tahowa.
Eh, to shine su suna son su ba al'umma kamar su ƙara kwantar musu da hankali game da wadatar tsarin tsaro, sannan kuma a sa ma masu son aikata ba daidai ba fargaba cewa duk inda suke fa akwai jami'an tsaro a gurin.
Ni da ma za a kawo Najeriya a saka a gurin traffic lights ɗin nan. Wuraren da ake ba da hannu na wucewa ba. Allah kuwa.
Ke san a Najeriya wani lokaci kuma zaki ga ai za a zo a aji motar 'yan sanda a wani guri.
Haka.
Ta tsufa, ta lalace, har tayoyinta ma sun sace, amma dai tana nan. To kuma wallahi zaka ji kamar checkpoint ne na 'yan sanda. To yanzu dai an yi gwajin wannan ɗan sandan na haske na hologram A nan cikin birnin Seoul na Koriya ta Kudu.
A nan Koriya ta Kudu. Ikon Allah.
To kuma kamar yadda su jami'an tsaro suka ce, ita hukumar 'yan sanda ta birnin Seoul, wato Seoul Metropolitan Police Agency, ta ce lalle wannan gwajin da an kai yayi nasara.
Saboda haka za a ci gaba da yin su.
Eh, domin a wurin da aka aza wannan ɗan sanda na haske guda ɗaya na gwaji, inda na nuna miki hoton shi yanzu, an samu raguwar aikata laifuka da kashi 22 cikin 100 idan aka kwatanta da bara.
Ni Haruna Guda aiki yayi.
Wato yanzu shekarar shi guda a gurin. Kwarai kuwa. To Badar, ina ganin saboda lokaci a nan za mu naɗe tabarmar shirin na wannan makon. A madadin ki ni Haruna Shehu Tangaza ke cewa mu kasance lafiya, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu.
To yanzu a Najeriya da Nijar ƙarfe 9 ne saura minti 16. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Sai kuma filinmu na lafiya zinariya.
Masu sauraro, Habiba Adamu ke muku sallama, kuma ni ke muku barka da sake saduwa a cikin shirin Lafiya Zinariya daga nan sashen Hausa na BBC. Shirin na wannan makon zai duba ayyukan unguwar zoma wurin karɓar haihuwa a gida.
Shirin na yau da shimfiɗar da abokiyar aiki na Aisha Aliyu Jafar za ta yi mana kan wannan batu.
Wata maƙala da aka wallafa a shafin intanet na Science Direct, wanda ke wallafa kundayen bincike-bincike da mujallar likitanci, ta duba yawan dogarar da mata suka yi da unguwar zoma na gargajiya a ƙasashen kudu da hamadar Saharar Afirka. Makasudin binciken, wanda aka wallafa sakamakonsa a watan Mayun shekarar 2025, shine kasancewar yankin ya samar da kashi 70 cikin 100 na mace-macen mata masu juna biyu da jariran da aka samu a duniya. An yi binciken ne a tsakanin shekarar 2012 zuwa 2023, inda aka yi nazari a kan mata fiye da 231,000 da ke cikin shekarun haihuwa, kuma waɗanda ba su wuce shekara 5 da suka haihu ba. Binciken ya gano cewa mata da yawa a yankin sun dogara ne da unguwar zoma na gargajiya saboda dalilan da suka haɗa da nisan su da cibiyoyin kiwon lafiya da kuma birane. A cikin ƙasashe 32 na kudu da hamadar Saharar Afirka da aka yi binciken, inda matsalar dogaro da unguwar zoma ta fi ƙamari su ne ƙasashen Chadi da Habasha da Nijar da Madagascar da kuma Gini. Sakamakon binciken ya alaƙanta hakan ne da cewa matan waɗannan al'ummomin na da ƙarancin ilimi da iyalai kuma masu ƙaramin ƙarfi kuma mazauna yankunan karkara ko kuma suna da matuƙar nisa da cibiyoyin kiwon lafiya. Maƙalar ta bayyana cewa kiwon lafiyar mata masu ciki da na jarirai na ci gaba da zama babban ƙalubale a yankin, inda muradun ci gaba na Majalisar Ɗinkin Duniya ke fatan rage mace-macen mata masu juna biyu da na jarirai zuwa ƙasa da 70 cikin kowace haihuwa 100,000 nan da 2030. Ƙasashen Sudan ta Kudu da Chadi da kuma Najeriya sun kasance ƙasashen da suka fi samun yawaitar mace-macen mata masu juna biyu a shekarar 2020, yayin da a shekara ɗaya kafin nan, wato shekarar 2019, yankin na kudu da hamadar Saharar Afirka ta kasance wadda ke da kashi 43 cikin 100 na mace-macen jarirai, in ji maƙalar. Sai dai muhimmin abin da ke janyo mace-macen shine rashin isassun ƙwararrun masu karɓar haihuwa, lamarin da ya sa mata da yawa ke dogaro da unguwar zoma na gargajiya. Kuma waɗannan mata ba su samu horo ba, sannan ba su da kayan aikin da ake buƙata na tallafawa masu naƙuda a lokacin da aka samu tangarɗa. Maƙalar ta jaddada muhimmancin duba wuraren da ke buƙatar cibiyoyin kiwon lafiya don samar da tallafin da suka dace ta yadda za a inganta karɓar haihuwa daga ƙwararru. Sannan binciken ya nuna buƙatar a ƙarfafawa mata hanyoyin samun kuɗaɗen shiga da kuma ba su ilimi.
To, Najeriya na daga cikin ƙasashen da mata da dama ke dogaro da unguwar zoma, duk kuwa da matsalolin da haihuwa a gida ke haifarwa, musamman ma idan aka samu tangarɗa ko kuma doguwar naƙuda. Game da wannan batu, ga wata tsaraba daga Sokoto. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Na shigo wani gida da ke Ƙofar Rimi a cikin jihar Sokoto, birnin Shehu ta Bello Mai da Ƙasar Zuma. Kuma ina tare da wata ungozoma wacce za mu tattauna da ita. Zan so in san sunanki.
Lubabatu. Ina harkar ungozoma kuma ina sai da kayan mai, kayan magi, su shinkafa dai haka da sauransu, duk wanda ya samu dai ana iya yi.
Akan sana'ar taki ta ungozoma, kin kai shekara nawa kina karɓar haihuwa?
To, gaskiya alal haƙiƙa na kai shekara 20.
A ina kike karɓar haihuwa, a gida ko a asibiti?
Eh, to a gida.
Kamar idan kika tashi, ya ake yin aikin karɓar haihuwar?
Nan gida ‘ya'yayenmu in suka zo haihuwa, in na farko ne, za mu ba da shawara a je da su asibiti. So saboda akwai abun da asibiti so tari ya fi so 10 wanda muke da shi ƙarin gwiwa da muke da shi nan gida. Ana kira na kowane lokaci kafin a haihu, kuma ana kira na in an haihu. In zo in gudanar da ungozoma na kuma cikin nasara, cikin hikima.
In za ki tafi, da me da me kike ɗauka kike tafiya da su, kayayyakin aikin naki?
To, rezan mu wannan dai reza tamu ta Hausa ta gargajiya wadda ba a kwalɗa ba, ba a taɓa aiki da ita ba. Ita zan riƙa in tai da ita, zan tafi da zare na na mara, irin wannan zare na ɗaure cibiya. Kuma zan sa hannaye hangulas haka ga hannuna kafin in taɓa yaro. Ina sa safa.
To, kamar idan aka kira ki ka je kika tadda mai haihuwa tana kan gwiwa, me ke faruwa?
To, abin da nake yi in na isko mace bisa gwiwa ta ne haihuwa tana da tsauri, tana da tsanani, tana ɗan son ta ba da wani kwance kai. Zan kiran iya matan miji, in kira ƴan uwanta, in nuna musu cewa mu je asibiti hannu. Ko.
Kuma in sun kiya sun kawo taurin kai ma, zan dai ta lallasa su, zan ta lallasa su, sai a bada haɗin kai kuma mu tai asibiti. Cikin iya Allah abin ya zo da sauƙi, wani bai zo da akasin haka. To da haka ɗin kuma in na zo da kayan aiki na, ban da wani kayan aiki da nake zuwa da shi bayan hangul, safa hannu, reza ta ta gargajiya da zare na. Ban ba da wani ruwa a sha, ban ba da wani rubutu a sha saboda matsala ta. Suna iya tushe mara kuma ke ga abin rashin hitsari matsala ta.
Da kin je kika samu mace kan gwiwa, da me da me da me kike daki daki?
Na ɗaya dai zan zo ina isko mace ta haihu, zan juya yaro yana ga ƙasa, zan kwashe wannan al'amuran daga gaban mace, zan zaunar da ita zaune, ban tayar da ita tsaye, kuma ban aza ta kamfo. Zan zaunar da ita ta miƙa ƙahonta, saboda in na tayar da ita tsaye jini zai kama tsiyayewa har wani abu ya shiga ciki. Zan zaunar da ita sai na kama yaro, na yanka mai cibiya, na goggoge shi, na goggoge shi, ban masa mai ruwa, sai na goge shi da kyalle mai kyau ko kaɗa. In ba wani ya riƙe lokacin in zaka in kwashe wannan ita mahaifat in rufe ta. Sannan mai biki ita ma kanta in na ga tana cikin hankalin kanta in tayar da ita tsaye, mu je wuce ta wanke jikinta ta kammala. Ni shi abin da kai.
Idan kika je kika tarar mace bata riga ta haihu ba, ta kusa haihuwa, me ke faruwa?
Abin da ka faruwa da na zo, in na zo wani bi ma ko da naka zuwa ina can aka kira na. Bayan ana kira na ɗin ana naƙuda, ana naƙuda. In na zo da zuwa na abin da zan diba bayan minti 5, in na ga abin zai yi ƙarfi na zan magana asibiti.
Ta ya kike gane zai fi ƙarfin ki?
Eh, kana ganin wani bi kafafuwa na shigowa, tunda mu abin da muka yi na tsawon shekara da shekara, ni ho yanzu asibiti ɗaya ban aiki ba, amma duk abin da ungozo maka so na sani. Kana ganin kafafuwa za su hito, ka san ko ba haihuwa ƙwarai ta ba. Kana tarar da yaro gashi ana son a yi naƙuda amma kuma gice yake. Gashi fawa ta zube, yaro bai hito ba, kuma kaga suma za ta fara hito. Ka san da dibin haka nan ka san akwai akasi. To da na ga haka nan cikin waɗanga kalaman zan tattali in biɗi mahaifin yaron da za a haifa. In kuma ba ta tare da mijinta zan biɗi yan uwanta in nuna musu to ni dai in za su je asibiti su zo asibiti, in ba su zo ba zan hidda hannuna.
Me yasa zaki hidda hannunki? Ba ki iya cirewa?
A'a, ban iya cirewa gaskiya. Don ban karanta da haka ba, inda kun bani goyon baya na karanta da haka wala zan iya yi.
To idan a ce haihuwar bata zo da matsala ba, yaro ya fara fitowa da kai, me kuma me yake biyo baya?
Hangulas ɗina in saka hannuna a hankali a hankali ga kan shi wannan yaron. Zan kama juya a hankali a hankali a hankali. Da zaran kan yaro ya fara hitowa zan dinga a hankali a hankali a hankali a hankali. Da zaran wuya ya hito ai shikenan jiki zai fito. Shi abin da nake yi. Amma ko shi daga baya na ɗan gwada wannan salon saboda ba karanta abu kai ba ka ci aka yi shi. Bayan na sa safa zan kama cibiyar yaro yadda ya kamata, kuma bayan ma an haihu sai an ba da awa 1 ko minti 20 kafin in yanka. So tari ana yankawa rayuwa sheɗa bata koma cikin ciki ba. Wanda ya ƙware ya san da haka. Ana haihuwar yaro kana ganin sheɗa te ga cibiya te. To sai an ɗan bara minti 10 haka ko awa 1 kafin in yanka. Bayan na ga yaro normal sannan in yanka cibiya.
To ita wannan sana'a ta ungozoma gadon ta kika yi ko kuwa haye ne?
Na gade ta, uwa ta kayinta. Gaskiya tun rayuwar uwa ta Hajiya Lariba ban san wata sana'a da take da ita ba ungozoma.
Kukan je ne tare ana yi tare da ke ko yaya?
Kawai ni dai ban na dama dai na tashi ban da wani tada haka. Kin ga yaro gashi ne na yanke mai cibi, yaro na na shekara 20 garai na fara. Na haihe shi ba kowa kusa, sai ni jawo shi na aza, sai ni gwada da gaba hannuna gaya dan ƙara cibiya ta yawa da ta yi kaɗan. Kawai sai ni bismillahir rahmanir rahim ne yanki. Daga haka ɗin in an kire ni sai in ci gaba da yi. Ba wanda ya gwada min. Kawai na dai jajirce ne kuma na don saboda fahimta ka sa komi wani kuma an gwada mai abu bai iya yi. Kin ji yanda abun yake.
To kamar kin taɓa karɓar haihuwa da ta zo da matsala har aka sami tangarɗa haka?
Gaskiya ba a samu ba, so ɗaya aka samu haihuwar da ni samu matsala gare ta, kuma ko shi daga bayan na ƙara abin da nake uwayen yarinya suka zo suka saka mata toka, abin ya biyo bayan na tsayewar jininta da kaɗan ta mutu. Amma ni a hannuna ba a taɓa samun matsala ba. In dai haihuwar gida ce aka yi ko ta farinta, to zan dinga ce masu bayan an kammala komai a je asibiti a duba a ga yarinya me take ciki. Tana da ƙaruwa kuma ba ta da ƙaruwa. Kuma yanzu ai abu na wanda yake an wuce zamanin sa wani toka waye waye itace da sauransu. Akwai harka asibiti. Kwana 2 kwana 3 yarinya ta samu lahiya. To waɗanda suke da taurin kai bayan na wucewa ta ba su yi, sai na wuto su wa ɗiyansu abin da suka so su yi. Kuma zan koma in wa yaro wankan maraice, safe da maraice naka zuwa wankan yaro. Kowane lokaci sai an kusan wata zan gasa yaro sosai, zan gasa cibiya te sosai. Yarinyar ma in sun bani ra'ayin suna buƙata in ta haihu farin ta zan kula da ita.
Ita sati ɗaya ta warke. Zan zaunar da ita cikin ruwan zafi da gishiri, zan kula da al'aurata da sauransu da lahiyar jikinta. Bayan na taho, in sun yi abin da sun kaga dama kansu sun kawa, amma ni dai iya abin da ɗaukan marayuwa ta zan kula, kuma zan jajirce ga duk abin da na sani.
To ta ya kike gane yanzu, alal misali, idan mace ta sauka ta haihu, yaro ya fito lafiya ƙalau, ta ya kike gane cewa mabiya ta fito gaba ɗaya, ba abin da ya rage a cikin ita mai haihuwa mai jego?
Eh, akwai yiwuwar cewa duk abin da kansa abu ga mahaifa take ciki na sani. So haka da kika gani na haka naka tallabuta. Tun da farkon farin cibiya in ki ciro ta, abin da ya zare cikinta duka ke sani in ke karanta. Wanda kuma bai zare ciki ba, in normal take, lahiya lau take. Idan akwai abin da ya zare, dan akwai abin da zai zarewa da ta faɗo ni gaba garanta an yi ta haka nan, bai wuce haka ba. Tana faɗowa sai tas ya koma ciki. Kuma ko masifa na sai an je asibiti an cire shi, saboda mu ke ga ta nan babu yadda za mu cire shi, amma su asibiti da zuwa za su sa na'urori su cire shi. To da zaran mace in dai gaba gare ta haihu, zan sa hannuna da nan da nan ƙarƙashin mararta, zan sa in tallaba in ce ta nisa a hankali a hankali, zan sa in tallaba in tallaba, ina karanta mata addu'a, ina tofawa a kanta, bayan ta sai ta hu ta faɗo. Gaskiya ban taɓa samun ƙalubale ba wurin hitowarta. In dai an kira ni wani bi kafin in zo, ko da wani ƙalubale ne, to ban nan. Amma ni dai a hannuna, insha Allah, sama da shekara 20 na yi na fara, na yi na tawaye, na yi na ɗaya ɗaya ɗaya, ban taɓa samun akasi ba in iyawa Allah.
To kamar yanzu in aka tashi karɓar haihuwa, da wurare da ina da ina kike zuwa?
Duka unguwa ga dama, hagu, gaba, baya, ba inda ba a kira na, saboda akwai ungozomai da yawa, amma har ƙarfe 1, ƙarfe 2 ana iya ƙwanƙwaso min nan gidan ubana. Dan nan gidan ubana na wallahi ana ta kira na. Akwai ma inda ungozoma tana cikin gida, amma sai su bata su zo wurina, don ni abin da an ka ban da shi zan aiki. Ban taɓa saurara maka ba, in ma ka ba in baka ban ba, wallahi alhamdi.
Yanzu zaki iya cewa watakila harkar asibitin nan ta kawo muku cikas wurin aikin unguwar zoma, ko kuwa kun samu ci gaba ne?
To lallai akwai kalubaloli da yawa, ba guda ba. Mu dai harkar asibiti, wallahi ni dai ina ra'ayinta, kuma tana kawo min ci gaba ga ta sana'a, wagga sana'a, don so tari aka alfahari da ni game da in na zo na isko ana naƙuda kwana 2, kwana 3, har ruwan fawa sun zo daga cikin ɓangaren suna ka a kai asibiti, ɓangaren na zuwa in zo in sa baki na a amince. Kin ga da zuwa a ce a yaro na gicce, ko yaro ai ya samu matsala, ko ya sha ruwan naƙuda da sauransu, mai gidan baya da ya ta min alheri, ya ta min godewa, kin ga ko shi na samu nasara. Don haka asibiti ni dai ina ra'ayinta, kuma in ina da iko, duk wani wanda ya kire ni ga harkar ungozoma, in na ba da minti 10 na ga abin da bai yarda da shi ba, zan ba shi shawara a je asibiti, saboda asibiti tana da abin da ba mu da, tana da gudunmuwar da ba mu da. Su sun karanta, mu kuma cikin gargajiya na gargajiyance ne muke. Ke ga dole mu yi mu'amala da su, suna da muhimmanci ga ni dai gaskiya, kuma na yarda da su. Lokaci kuma ya juya, akwai ababe waɗanda yake mu ba mu da zarafin sanin su, kuma ba mu da zarafin gano su. So tari ka tahowa ba daidai ba, amma ya je an kai musu sai a rabu lahiya. Ke ga ko nan nasara ta.
Da haka shirin Lafiya Zinariya na wannan makon ya kawo ƙarshe. Sai ku tare mu a mako mai zuwa da cikin yarda Allah za mu zo muku da wani sabon batun kiwon lafiya. Amma a madadin abokiyar aiki na Aisha Aliyu Jafar, ni Habiba Adamu daga nan sashen Hausa na BBC ke fatan ku kasance cikin ƙoshin lafiya.
To idan mai sauraro ya je shafinmu na intanet bbchausa.com, akwai labarai da dama da muka wallafa. Daga ciki akwai yadda mutane ke fama da matsanancin ciwon son cin, wato son cin kasuwa. Akwai kuma babu mahalukin da zai hana mu gudanar da babban taron jam'iyyar PDP, in ji Bala Muhammad. Sai kuma babban labari akan shafinmu na kai tsaye da yake cewa mun kashe 'yan Boko Haram 35, in ji sojin saman Najeriya. Akwai kuma makala kan waiwaye abubuwan da suka faru a makon da ya gabata, kashe masallata a Katsina da rage farashin wankin koda a Najeriya. To masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan. A madadin dukkanin abokan aiki da suka dafa shirin ya zo gare ku, sai kuma Lawal Nuhu Suleiman wanda ya haɗa mana sauti. Nabeela Mukhtar Uba nake cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.